Biyar, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, akan miliyan 5. Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Magana za mu yi ta fahimtar juna. Baba, ya sunanka?
Ranka da sunana Alhaji Ashiru.
Alhaji Ashiru. Kai fa?
Alhaji Aliyu.
Alhaji Aliyu. Ya sunan mamacin ma da ka faɗa?
Alhaji Suleiman.
Alhaji Suleiman.
Eh.
Babu, ka san wannan?
Ya zo ran da aka yi mutuwa, na ran na gan shi, ban san shi ba gaskiya.
Alhaji Aliyu, ka san wannan?
Na san ya zo ranar da aka yi mana mutuwa. A wannan rana na taɓa saninsa bayan ya mana gaisuwa sai ya umarce ni yana son ya gani akwai wata magana da yake buƙatar. Na samu yayana, shi ne wannan, shi ne babban wanmu har shi marigayi ya.
To, na farko dai yana ƙarar ku a matsayin ya ba wa ɗan uwanku bashin naira miliyan 5, amma an ce ya mutu ya je an san kuɗinsa ba a bashi ba. Da haka yana buƙatar kuɗinsa.
Ranka ya daɗe, ba mu ce ba za mu ba shi kuɗinsa ba. Cewa ya yi yanzu yanzu a bashi, kuma a ran nan aka yi mutuwa. Muka ce masa ya haƙuri a gama zaman makoki, mu zauna da ‘ya'yansa da iyalinsa, a zauna a bashi kuɗinsa. Ya ce shi yanzu yake so, shi yasa ya kira wajen sanda aka kama shi. Wanda ita ce magana gaskiya.
To,
Ina da ƙarin bayani.
Bismillah ne.
A tambayar da kai, gaskiya ne idan mutum ya mutu a biya ma bashi kafin
Akwai abin da shi gaskiya ne.
Shi ma ya faɗa kuma mun yi wannan magana. To amma idan aka yi mutuwa, mutuwar babban mutum ta bunƙasa a cikin gari, kowa ya sani. Ni a tunanina kowa zai zo ya ce wanda duk yake bin sa bashi zai zo ya faɗi cewa yana bin sa bashi. Sai a wannan lokaci. To ba a yi hakan ba sai bayan an binne ba Allah. Sai wannan malami ya zo da wannan magana. Duk da abubuwan da ya nuna muka ce mun gamsu da waɗannan abubuwa, amma ya haƙuri kamar yadda ya faɗa, tun da yau kwana ɗaya da rasuwar nan har a yi sadaka uku haɗu da dukkan wanda yake da ruwa da haƙƙi a kan wannan abu magada a yi magana sai ya zo a bashi. Sai ce nan take yake so a bashi. Wannan shi ne ya jawo ta ba a tsakanina.
To ai tawa da bai kamata ba ce. Kuma shi kai. Shi haƙƙi yake nema, kuma haƙƙin nan an ce mamaci ne ya mutu. Ba shi da dukiyar ne? Ba shi da abin da za a biya shi biya ne?
Yana da
Da ba za ku bashi kuɗin sa ku huta. Tabbatar da cewa an sauke nauyinsa, an sauke wancan mamacin nauyi. Idan ka fahimci wani abu ɗaya, wannan ka ce yayansa ne, eh, kai ma ɗan uwansa ne. Kuna da ƙarfin dangantakar alaƙa tsakaninku da shi, sai ƴaƴansa.
Uwa ɗaya uba ɗaya ma duk gaba ɗaya.
Shi ƴaƴansa. Ƴaƴan nan ko rabon gado za a yi ɗayan biyu ne. Au ku zo ku sanar da mu, mu rubuta takarda FR mu tura ku kotu. In mun tura ku kotu, kotu ta ce to me ya mallaka, a je a duba a gani. Kotu ta daddatsa kowa gadon da ya kamata ta bashi ta bashi. Au in za a yi shi amicably, wato idan za a yi shi cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna, ku da kuke manya kun san kadararsa, kun san abin da yake da shi, ƴaƴansa suna hannunku, wani babanku abu kaza ya bari, saboda haka za mu muku, za mu ba ku, za mu raba muku gadon ku kuma bil haƙƙi da gaskiya, kowanne ku ba da haƙƙinsa daidai abin da musulunci ya ce ku bayar. Kun san duk za ku iya wannan a matsayin ku na aƙilai manya wanda ba yara ba.
Ranka ne.
Bawa eh.
Ranka ne, mutanen ba gaskiya suke so ba. Ranka ne, kawai ni fa ban ma yarda da wannan mutuwar ba. Ban yarda da wannan mutuwar ba, a tono mutumin nan kawai a gyara haƙina. Shi ne kawai ranka ne.
Kun ji fa shi yana da hujja.
Ban yarda da mutuwar ba kwata-kwata.
Ya ce shi ita mutuwar ma bai yadda ba.
Eh, ban yarda da mutuwar ba. Eh, ban yarda ba.
Yana da hujja kuma yana da hurumi da zai ce bai yadda ba, tun da shi kila ba a gabansa aka binne wannan bawan Allah ba.
Ba gaba na ba ne. Mutumin da muka da shi.
To yana da hujja da zai ce sai an je an tono gawa.
Shi ne.
Amma mu a matsayin mu na hukuma ba za mu yi saurin yanke wannan hukuncin ba.
Yawwa.
Dole sai mun rubuta FR mun tura kotu, kotu kuma in ta duba ta gani, sannan mu ƙara rubutu a ƙasa akan za mu je mu dogon bincike don mu tabbatar da wannan mutumin ba mutuwa ya yi.
Ranka ne, ban fa da hukunci ba. Amma wannan duk biyayya ma gaba ki ina da shaidu, ina da komai, ga sa hannunsa. Ranka ne, ya ce ku kuɗi na sai tsaya ana ta bebe ni kawai. Ranka ne, kawai ni ban yarda da wannan mutuwa ba. Kawai a turo gawo mutumin nan kawai a biya haƙi na. Ni kawai haƙi na nake buƙata.
Ina za ka?
Kawai ranka ne, a ranka ne, kawai haƙi na nake buƙata.
Kaga,
Kawai haƙi na ne sani.
duk da yake mu a matsayinmu na hukuma a kodayaushe ƙoƙarinmu shine karɓo haƙƙin al'umma mu mayar musu da shi hannunsu. Ƙoƙarinmu shine samar da zaman lafiya da zamantakewa na al'umma mai kyau. Ni zan ba ku shawara a matsayina na hukuma da ku ɗauko haƙƙin mai haƙƙi ku ba shi. Kada ku tona wannan mamaci, kar ku tona masa sirrinsa. Ku ɗauko haƙƙin da ya kamata a ba wannan mai haƙƙi kayansa, a ba shi kayansa. Al'amari ya zamto da cewa ya wuce. Ni wannan ita ce shawarar da zan ba ku.
A ranka ya daɗe, ina da abinci.
Ina jin ka baba. To mene ne abin cewa ka? Bismillah.
Kafin kwana ɗaya da ɗan uwan nan namu ya mutu, Suleiman. Mun je za mu yi mitin gidansa da iyalinsa. Ya ce ya tafi wani mitin, amma akwai saƙo daga hannun matarsa. Na farko dai ta ɗauko takarda ta ba mu. Ya ba mu miliyan 5-5 ni da ɗan uwana.
Kai miliyan 5, shi miliyan 5, kai ɗan uwanka miliyan 5.
Ni miliyan 5. Eh, gobe za mu zo mu karɓi wannan kuɗi.
To.
Ina Alhaji Suleiman?
Wallahi yaya yana ta zaman jiran ku shiru ba ku zo ba. To kuma ana kiransa da gaggawa ya je su yi mitin, shine ya tafi.
To, yanzu ba da ya ƙara haƙuri.
To ai amma akwai sallawun da ya bar min yaya.
To,
Eh. Ga wata dai takarda da ya ce in ba ku in kun zo. Kuma jiya da daddare yaya muka yi magana da shi.
eh,
To wallahi na ji daɗin maganganun saboda ya ce min insha Allahu goben Allah su ya yarda.
eh,
Ya yi alƙawarin cewa zai raba muku dubu miliyan ya yi alƙawarin cewa in Allah kai mu gobe zai raba muku miliyan 5 5. Da kai da yaya ƙarami.
To, to, to,
Eh, kuma ya ce min Umar ma da shi da Hafsa in Allah da zai ba su saboda shi ya sa jari, ita kuma ta samu ta ɗanyi wani abu ta riƙe kanta kafin mijin aure ya zo.
Very good. Wannan abu ya yi kyau.
to Allah, Allah ya saka masa lafiya.
Fantastic.
Allah ya saka wannan halin Suleimani kenan.
Ai haka ake. Wallahi ta.
Yara kirki. Kuma irin wannan kyautatawa yara ga uba mai abun hannu shi ke sa soyuwa ga iyaye. Idan baka kyautatawa 'ya'yanka, iyayensu ne ka amma suna kinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai su ji ma kaman suna so ma ka kama abin.
Kuma Allah dai ya kiyaye.
Ka gani Allah dai ya so ba sai an ƙarasa ba.
Wallahi amin, ni babban farin ciki na ma yayi wallahi jiya nan.
Eh.
Yana ta bani labaran wasu abubuwa da ban san su ba ma, yana ta bani da wanda na sani da wanda ban sani ba.
Har yake gaya min wata magana wacce na ji daɗinta. Ya ce tun da ya fara kasuwancin sannan babu mutumin da yake bin sa naira ɗaya bare sile 5. Ya ce babu wanda yake bin sa bashi. Wallahi shi nafi komai jin farin ciki al'amarin nan.
To wannan maganar ba ke ba mu ma ta mana daɗi.
Allah kai man arziki irin na wannan yaron Suleimanu. Kada kai man arzikin da za a bi ni bashi.
Wallahi yaya, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum in ne sallah nake addu'a, Allah kakka sada ni da bashi, Allah kakka sa in ci bashi, in kuma ana bi na Allah ka bani yanda zan yi in biya.
Ka san manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kan mutu ana bin ka bashi, wanda yake bin bashi yana da ikon ya ce a dakata, kar a kai shi makabarta sai an biya shi bashinsa. Kuma annabi ya ce ba zai wa mutumin da ake bin bashi sallah ba. Sai annabi ya tambaya ma ana bin sa bashi? In ba a bin sa bashi sai masalla. Idan ana bin sa bashi to a zo a biya bashi, ko ai alƙawari wanda zai biya bashin waye. Dan idan mutum ya mutu bashi ya tashi da kansa ya koma Wanda ya alƙawari.
wanda ya alƙawari. Haka ne.
Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin amin.
Wannan abin da yake wa yara, Allah ya masa albarka, kai ma Allah ya maka albarka, ke kuma Allah ya baki miji na gari. Allah ya miki albarka.
Yaron nan gashi yana da zumunci. Sosai sosai yake.
Uban ya ɗauko.
Eh.
Wallahi uban ya ɗauko.
Ka ci gaba da riƙe, ke ma Allah ya miki albarka. Yawa.
Yaron kirki. Yannan yaro Allah ya baka halin ubanka.
Jiya da ya zo guri na ya ƙarasa kun gaisa. Ya zo sai na yana da zumunci.
A gaida in gida.
Yawa.
Sai mun
Kuma matar take ce alhamdulillah ya yi hira da ita da bai taɓa yi da ita irin nan ba. Ya ce mata duk da tun da ya fara kasuwanci ba mahalukin da ke da sisin kwabo.
Ba abin sa ko sisi.
Sisi.
Abin shi yanzu ga shi ga takarda ya kuma nuna cewa yana bin sa bashin miliyan 5.
Bayan da yake inda mutumin gaskiya ne ya ce a biya shi yanzu yanzu mun ce a dakata, ai mutumin ne yana ƴaƴa, yana da mata, ba ni da iko akan gadansa, shi ma ɗan uwa na da iko ga dole mu zauna da iyalinsa mu ce ga ba abin da yake faruwa kai ga wani abu. Shi kuma yana magana yanzu yanzu a biya shi, shi yasa ya kama wajensa.
Wannan sabon karatu.
Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura?
Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba.
Kai sharri suka yi, sun faɗi ba daidai ba.
Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba?
Yanzu ne ka tabbatar min da cewar bani da wata kima, bani da daraja, bani da wani sauran mutunci a idanunka.
Kar ka sake ka taɓa ni.
Kamar da wasa.
Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne yake kawowa ka ji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu.
Ittisa yarinyar kirki ce, 'yar gidan aminin mahaifinka ne Malam Musa.
Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba.
Intisal, me zan gani haka?
Tun da na fara ganin Intisal, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe.
Kamar da wasa. Ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani ba ne ko kuma yana sane. Kamar da wasa. Ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Life Record Dutsen Ma suka ɗauki nan muku wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawa Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen Ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad.
Da wasa. Wanda ya ba da umarni Ma'azzam A. Umar.
Za mu yi Allah ya tabbatar da al'amuran yaya suke tafiya, menene gaskiya al'amari.
Kuma magana ta ƙarshe nake, ba shi da iko ya ce a je a tono gawa, sai dai kotu ce lauyoyi da shaidu wanda za su kuma takarda ƙwaya ɗaya ba za ta tabbatar mana ba yana bin wannan mutum ba, idan saboda ina kyauta zaton mutumin nan makareci ne, saboda haka ya gaggauta abu don ya kwashe kawon mutane su ya tafi kuɗin.
Wannan magana ta mai sauƙi ce. Abin da nake so ka fahimta shi ne ƙwaya ɗaya nan. Kamar yadda na ce za mu rubuta takarda mu tura wa kotu, kotu ta ba mu umarni da wakilanta domin in ma ta kama a turo gawar tasa a yi, in ba in kuma muka a'a a yanayin yadda muka tsaya tsari mun bi yadda ya kamata, to ba sai an je ga turo gawa ba, sai a fahimci juna.
Shi kenan da ke
Don haka zan ba ku dama akan ku je ku zauna da ragowar ƴan uwan ƴaƴansa da matarsa a bi diddigi a tabbatar da shin wannan kuɗi da aka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
gaskiya.
Ni ya kawo min takardu na ga shaida.
To.
Ga sa hannunsa shi mamaci, ga kuma sa hannun shi cewa ya ba shi wannan miliyan 5.
Amma ranka yaɗe, ai magana ta canza fasali tunda ta zo gare ka.
Dama ta ce fasali.
Ta canza fasali.
Eh, yanzu za mu san tsarin da za mu yi.
Shi kenan.
Allah ya kiyaye.
To ranka ya daɗe.
Ni zan tashi sai ka ƙara.
Mun gode da wannan abu da aka yi. Kuma mu ba ma jin komai idan ma an ce za a je gaban ko za a yi wani dukkan bincike shirye muke. Tunda mutumin nan tun farko ma cewa muka yi da bai ba mu takarda muka ce mun amince, sai muka ce photocopy ya riƙe original a hannunsa. Ya ba mu mu zauna da iyalinsa kamar yadda ya yarda.
Shikenan. Ni na ga takardar.
Sai ya ƙi yarda. Sai ya ce nan take za a bashi, ana kwana ɗaya. Ba mu da ikon mu ɗauko kuɗin mamaci, ba mu ne muke da haƙƙi tun da yana da ‘ya'ya.
To ai yanzu tun da an riga an zo wajen hukuma, hukuma ce za ta shiga gyara ta ba mai haƙƙi haƙƙi kuma ba waɗanda aka ɓata wa haƙuri haƙuri.
To alhamdulillah, mun ji daɗi.
Shi kenan, ba matsala wannan. Ni yaran da yake ciki zan muku waya. Amma fa ku zauna da shirin cewa a gobe, yanzu yau zan rubuta takarda kuma za a kai a yau.
Na.
Idan a gobe kotu ta ba da umarni akan a je a turo wannan gawar, za ku je za fa je a turo ta don a tabbatar da sahihin gaskiyar al'amari kamar yadda shi kaga yana kirarin bai da ma ya mutu ba.
Babu damuwa. Babu damuwa.
To muna so in kotu ta ba da dama za a tafi a tabbatar da haka. Wannan shi ne.
Ba damuwa.
Allah ya kyauta.
Mun barka da tashi lafiya.
Allah ya kiyaye.
Aha, Sunusi, ga manaja. Manaja, ga ɗana Sunusi. Akwai ƙanwarsa, yanzu ba ta nan, ta tafi makaranta, ba ta taso ba. Wannan shine manaja na a halin yanzu, wanda yake ɗauke da komai a hannunsa yake. Don haka manaja, ku canjin namba don ku rinka ma'amala a ta gaisa ko? Ko Sunusi? Ita ma 'yar uwar tasa in ta dawo, za a haɗa ka da ita.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Ranka ya miliyan 5 ba fa naira 5 ba ce, ba kuma kwabo 10 ba ce.
Alhaji ina so ka sani. Ban da damar ɗaukar doka har in sa a tono mamaci ba tare da kotu ta ba ni umarnin yin haka ba. Ba zai yiwu ba.
Ranka ya kar ka manta, idan Allah ya taimake mu ka karɓo wannan naira miliyan 5, kana da naira miliyan 2 a ciki.
Kula rayuwa in yau da mu ake gobe ba mu ne ba.
Huta lafiya, ban da lokaci.
Ruɗin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba.
Naira miliyan 2 a cikin naira miliyan 5.
Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba ‘yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa ‘yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. ‘Yan uwan za su yi ko kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Yaran nan sun ɗauka ne.
Sa damuwa.
Bari dai su dawo in tambaye su in ji ko. Allah ka fidda ni.
Kes ɗin Alhaji Mansur yana hannunka, kai kake tafi da shi. Don haka ya dage a kan shi fa afafur kuɗin nan yake buƙata naira miliyan 5. Kai, in fact, ina mai tabbatar maka da cewa ta kai ta kawo da shi yanzu ƙoƙarin sama a je a tono wannan gawa da kan aka binne shi don ya tabbatar ma da gaskiyar wai shin wannan bawan Allah ya rasu ko bai rasu ba.
Babbar magana sa. Ta hakan za ta faru?
Wannan shine babban aikin da ya same mu. Mun zanta da Alhaji Mansur a ofis ɗina, kuma ya mana alƙawarin naira miliyan 2 idan har an samu nasara an kwatan masa naira miliyan 5 ɗinsa.
To sa, amma ka ce za mu samu kuɗaɗe da yawa. Ya hakan za ta kasance?
Ƙwarai kuwa, aikinmu shi zai tabbatar da haka. Tun naira 100,000 za ta iya zama mana 500,000. Ai ku in ka duba za ka kuɗin ai suna da gwaɓa-gwaɓa, suna da yawa.
Sa, ina jin ka sa.
Yanzu ka san me nake so da kai? IPO, ka je ka canja report ɗin nan. Idan mun zo ofis da kai, za mu zauna. Zan ga abin da kai canji a kai, ni kuma sai in ɗora maka nawa tsarin, in akwai gyara kuma sai in gaya maka ga observation ɗina.
Sa.
Sannan na so ka sani, zan gayyato DNA domin su zo su yi bincike a wajenmu. Domin ina so a tono gawar Alhaji don su yi bincike a kanta. Domin hakan shi zai ba mu damar ansan wannan kuɗin.
Sa, kai magana DNA. DNA fa ka ce.
Ba ka da matsala. DNA ne zan gayyato su. Sa'ilin nan ni zan ji da su. Kai dai kawai ayyukan da na sa ka je ka yi. Ragowar abin da suka dace duk ka ban mu, ni na san yadda zan yi. Ka ji ko?
To shi kenan sa, consider done. Ba matsala sa. Ina tare da kai.
Ok. Yanzu za ka iya koma ofis. Sai na shigo ofis.
Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5.
Tabbas. Very good. Laya za ta yi kyan rabi. Za kuma a samu buƙatar abin da ake buƙata.
Allah kai mu Disamba.
Akwai wani fili na Maitama Area 1, ka jira maka shi.
Mun zo wajenka ne domin ƙarin ilimi. Ni dai so nake idan har Pi ya fashe, to so nake in siye gaba ɗaya Kantin Kwari in mai da ita wajen motsa jikina.
Ni so nake na ji a ganinka kasuwar Sabon Gari gaba ɗayanta za ta yi nawa?
A ganinka Gwale Local Government za ta yi nawa? So nake in siye ta gabaki ɗaya, ni da family ɗina mu rinƙa rayuwar mu kawai a ciki.
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Idan har Pi ta fashe, zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU take yi a ƙasar nan. Amma shine zaka ga ASUU ta tsaya tana yajin aiki, yara ba sa zuwa makaranta, dole raina ya ɓaci.
Ya haƙuri, a ya.
Wallahi dole raina ya ɓaci.
Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya. Ko jiya ɗin nan sai da na karɓi les guda huɗu, kuma kowanne 80,000 80,000 ne.
Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan Pi ɗin nan ta fashe.
Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya.
Yanzu nan zan ɗauki fayan ɗina da nake da shi in tafi Wafa. Za su cika kawo nan, kawo nan ka.
Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi Pi ɗin nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne za a turo maka link, ka zo ka yi, ka danna, ka shiga, ka yi abubuwa.
Da sauransu.
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
Idan harkar nan ta fashe, haba, ai Abuja zan je in yi tafkeken gida.
In ban da son zuciya, ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa.
Dakata da Allah kintata, dakata kintata, kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100,000 take a wajen ɗan Fai?
Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma Fai na fa ciki. Ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka.
To naga kuɗin yanzu ka siya wayan nan sabuwa, idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka.
Ai kin sha kwana ke da iyayenki, da fayin zan biya kuɗin sadakinki.
Allah sarki masoyi, wai menene Fai ɗin nan ne?
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
So nake a rushe gidan nan kafin Disamba, saboda Fai yana fashewa zuwa Disamba. Nake son a ɗora muku bene a gidan nan.
An rushe gida bata fashe ba.
Tsakani ga Allah, wai kai baka gani ne yanda mata suke riƙe manyan wayoyi a hannunsu?
To in dai waya ce, ki bari ta fashe zaki yi kallo.
Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba, sai ya ce in dai Fai ta fashe zai siya.
Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe, in kuma jihar za ku sai ɗungurungun gaba ɗaya, sai a yi muku kuɗinta ku biya.
Fashewan ne ta ki fashewa, gashi ni har na tarwatse.
A ce ni kaɗai kawai yadda nake a wannan ƙananan shekarun nawa, a ce zan mallaki 4 trillion.
Triliyan 4. Wow!
Allah ya kai mu Disamba. Disamba!
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
Miliyan 5, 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 sa'a 5, aiki 5, ƙuduri 5, rana 5. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5. Wani ko yana dakon jiran miliyan 5.